Hadisai da yawa daga Maki sallallahu alaihi wasallam sun tabbatar da cewa duk mutumin da baya sallah ya zama arni, ya zama kafiri, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-ahad alladhi bainahum as-sala faman taraka faqad kafara. Manzo Allah ya ce bambanci da ke tsakanin mu da kafirai shine sallah, duk wanda baya sallah ya zama arni, ya zama kafiri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa as-salatu imaduddin, sallah ita ce ginshiki, ita ce ginshikin addini. Man aqama faqad aqama ad-din, wanda ya tsaida ta ya tsaida addini, wa man tarakaha faqad taraka ad-din, wanda ya batta ya bar addini. Duwa mana cikin suratul Tauba, Allah ya tabbatar da barin sallah ma kafirci, fa in tabu.
فإن تابوا وأقاموا الصلاة فخلوا سبيلهم.
Fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa ikhwanukum.
فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين.
Kaga a cikin suratul Tauba sai Allah ya ce fa in tabu, idan kafirai sun tuba, kinan suka shiga musulunci, wa aqamu salata, suka tsaye da sallah, wa atu zakata, suka ba da zakka, Allah sai ya ce fa ikhwanukum fid din, to yan uwanku ne a addini. Wannan ayar kaga Allah ya hada sallah, ya hada zakka, sai ya ce idan mutum yana sallah yana zakka to ya zama dan uwanka a addini. Da wannan wasu malamai suke ganin cewa wanda baya sallah arni ne, haka wasu suke ganin cewa wanda baya zakka ma yana fita musulunci. Suka ce, aka ce musu me yasa? Suka ce saboda gashi Allah madaukin sarki galibi idan zai hada sallah yana hada ta da zakka waje guda, inda ya kun yarda cewa barin sallah yana fitar da mutum a musulunci, to hakan nan barin zakka ma yana fitar da mutum a musulunci. Aka suka ce ga aya cikin suratul Baqara, allazina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa mimma wallazina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Shine zakka din, ai mun faɗi cewa daga cikin fassara da shine zakka. Wasu malamai suka ce idan ma aka ce wannan ayar bata fito da cewa wanda bai ba da zakka arni ba ne, wanda.